Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke na ku fata alkhairi. Ai uwa, darasin mana yau shine waɗansu website guda biyu na kawo mana wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da su sannan mu yi amfani da su. Website ne za ga ana amfani da su ba tare da kai amfani da waɗansu application na waya ba. Misali, ko da ce kana so ka amfani da application, za ka kai amfani da shi a wayar Android, sannan kuma lokacin za ka canja waya iPhone, sannan kuma shi wannan application da ka saba amfani da shi a wayar Android din babu shi a wayar iPhone, ko in ce babu shi a App Store. Wani lokacin ma za ka gaba ɗaya kana amfani da kwamfutar ka, sannan kuma abu ya kama ka dole sai ka amfani a cikin kwamfuta, za ka rasa ta yaya za ka amfani da wani application da yake amfani da Android ko kuma iPhone ɗin. Amfanin website shine kowace kalar waya za ka amfani da irin waɗannan website ɗin, idan a Android ɗin ne, idan iPhone ɗin ne ko kuma kwamfuta ɗin. Kan yasa na kawo mana waɗannan website masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun san da su sannan kuma mun yi amfani da su. Saboda haka ku bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. A da farko dai kawai zan ajiye muku link ɗin waɗannan website ɗin guda biyu, duba da wani lokacin za ga mun shiga website ɗin wani ma bai san ta zai karanta ba, saboda ya danganta da yadda quality ɗin bidiyon ka buɗe shi a cikin YouTube ɗin. Wani lokacin ko da a ce na rubuta, za ga mutum bai gane me na rubuta ba. To zan ajiye muku link ɗin idan a YouTube ne wajen description da wajen comment, idan kuma a Facebook ne zan ajiye muku link ɗin waɗannan website guda biyu a sama da kuma wajen comment, sai ku taɓa, shine link ɗin za ku amfani da su. Abin da aka yi na farko shine za ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Afuwa, ban yi muku bayanin asalin me waɗannan website ɗin suka kunsa ba. Website na farko shine zai baka dama kai download ɗin dukkan waɗansu bidiyoyi da suke a TikTok ba tare da ka ɗauko waɗannan bidiyon tare da sunan username ɗin wanda ya ajiye wannan bidiyon ba. Za ga wani lokacin idan kana so ka yi saving ɗin bidiyo daga TikTok zuwa asalin kan wayarka, idan kai saving za ga akwai username ko in ce sunan wanda ya ɗora wannan bidiyon a jikin TikTok. Don kai amfani da wannan website ɗin, kowace kalar waya, iPhone ce ko Android ce ko kuma a kwamfuta, ya kai amfani da wannan website ɗin ka ɗauko kowane kalar bidiyo, sannan ba tare da quality bidiyon ya ragu ba, sannan kuma ba za ga sunan watermark ɗin wanda ya ɗora wannan bidiyon ba da kuma watermark ɗin TikTok. Saboda akwai wanda suke buƙatar irin wannan website ɗin, haka yasa na kawo mana. Website na biyu shine zai baka dama ka rage quality. Wani lokacin zaka kana so ka amfani da wani hoto irin a online ko a kwamfuta, zaka rasa ta zaka rage quality wannan hoton. To in ka amfani da wannan website ɗin, kowace waya, iPhone ce ko Android ko kuma a kwamfuta, zaka rage kowane kalar quality, nauyinsa da kuma MB sa da nauyinsa baki ɗaya da kuma kiliyansa baki ɗaya ta wannan website ɗin. Saboda haka waɗannan website suna da matuƙar amfani. Abin da aka shi ne ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser ka, link na farko zan fara muku bayani shi nan da ka download ɗin kowane kalar bidiyo daga TikTok ba tare da ka yi saving ɗin bidiyon a wayarka da sunan wanda ya ɗora wannan bidiyon a TikTok ba da kuma logon TikTok ba. Abin da aka yi shine bayan ka buɗe wannan website ɗin, sannan ga sunan shi ne na rubuta muku a cikin screen ɗin, sai ku yi amfani ku je browser sai ka buɗe. Bayan ka buɗe website ɗin, sai ka je TikTok ɗin naka. Bayan ka zo asalin bidiyon, ka buɗe bidiyon da yake so ka sauke shi a wayarka ba tare da ya zo da logo ba, za ka nemi wajen share. Wajen share danganta da wace kalar waya kake amfani. Ina amfani da iPhone, idan Android ne za ga wata alamar kibiya ta alamar share kenan, sai ka taba. Idan iPhone ne kamar irin wannan, za ga waɗansu ɗigo-ɗigo a nan gefe, sai ka taba haka. Kana taba a cikin nan za ka ga share ko kuma za ka copy link. To ko ina ka taba amma share din ne ma ka ga copy link din, sai ka taba kamar da kuke gani a nan za ka copy link, sai ka taba copy link din haka. Bayan ka tabbatar ka copy wannan link din bidiyon, sai ka koma cikin website din haka. Ka koma cikin website din, sai ka paste din wannan link din daga kwafo daga TikTok. Kana taba sai ka taba download. Kana taba download sai ka jira shi wannan bidiyon ko in ce wannan website din zai converting din wannan bidiyon ya sauke ma shi daga TikTok zuwa a wayar ka ba tare da wata maka ba. Bayan zai kawo mana bayan kamar da kuke gani, za ga ya kawo mana hanyoyi kala daban-daban da kai save din bidiyon. Za ga without watermark ɗin nan kawai sai ka taba na gida na farko kenan. Bayan ka taba, maybe zai iya nuno ma talla, to sai ka cancel din talla haka. Ka cancel din tallar, sai ka jira, za ga ana ya nuno ma download. Ina amfani da wayar iPhone ne, afuwa ba muku bayani ba. Idan Android ne, idan iPhone ne zai nuno ma download, kawai sai ka taba download din. Ka taba download shikenan, wannan bidiyon zai sauka akan wayarka. Lokaci ya danganta da yadda nauyin bidiyon Yake. Misali,
Wani application din zai baka dama ka ƙawata wayarka ta Android ta koma kamar iPhone 14. Ya kamata ce ka mallaki wannan application din.
Save ɗinsa akan wayar. Website na biyu, idan ka taɓa link ɗin zai buɗe ma. Sannan kuma idan baka ga link ɗin ba, ga sunan shi na rubuta ma a jikin screen ɗin. Bayan nan zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma haka, za ga upload file ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga photo library. Ina amfani da wa iPhone. Idan Android ne, zai nuna da ka ɗauko hoton daga kan asalin wayar ka. Idan a kwamfuta ne ma haka. Bayan nan sai ka buɗe haka. Bayan nan sai ka nemo hoton da yake so ka rage. Sai ka ɗauko hoton da yake so ka rage mai nauyi. Misali wannan hoton. Nan sai ka taɓa add ɗin nan, sai ka ɗora shi kenan. Ka ɗora shi anan, za ga yana converting, sai ka jira ya gama. Yana gama zai nuno ma yadda percentage ɗin nauyin kiliyan hoton. Sannan a nan ƙasa za ka gani. A nan ta yadda za ka rage, a nan za ka ga original, sannan za ka compress ɗin nan. Ya danganta da yadda ake so ka rage nauyin bidiyon. Za ga wani lokacin idan ka ziyarci wani website, za ka ɗora hoto ko file ɗinka, zai ce ga yadda yake buƙata na yanayin nauyin bidiyon. To a nan daga asali bidiyon hoton yana da 1.6 MB, kuma ya ka lura da wannan website ɗin wani irin MB yake buƙata a hoton da ake so a ɗora. Idan misali yayi daidai, kawai sai ka taba apply ɗin nan, sai ka save. Idan bai daidai ba, nan kasan apply za ga wata alama kamar bolin, za ga ina janta, za ga ina janta haka za ga. To nan sai ka ƙara ta ko ka rage haka. Ana ragewa, sai ka jira gama. Yana gama zai faɗa ma wannan MB da ya rage ma ko kuma kilobyte ɗin, ko in ce KB ɗin da ya rage ma, kamar da muke gani. Bayan ka seta, kawai sai ka taba apply ɗin. Kana taba apply, to wannan hoton da ya nuno ma anan alamar nan, za ga percentage ɗin ya ƙaru saboda ka ƙara masa MB ɗin ko kuma ka rage masa MB. Bayan nan kawai sai ka taba download ɗin haka. Kana taba download, shi ma nan zai nuna ma download a nan ƙasa, sai ka taba download ɗin. Shine wannan hoton zai buɗe ma, idan a kwamfuta ne ko Android ɗin ne ko iPhone ɗin. Wannan website guda biyu suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce dukkan mu mun san amfanin su, sannan kuma yi amfani da su, saboda ko da a ce baka da iPhone ko Android ko a kwamfuta, aka amfani da shi a ko ina kake buƙata. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.